Gwamnan, wanda ya samu wakilcin sakataren gwamnatin jiha Alhaji Usman Alhaji, ya bayyana zuwan sabon jirgin a matsayin wani ci gaba da ake maraba da shi. Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda ya bayyana wannan yanayi a matsayin ɗaya daga cikin roman dimokuraɗiyya a ƙasar nan, ya bayyana cewa alaƙar gwamnatin jiha da kuma kamfanin jirgin zai ci gaba da.
Mun ga yawan mutanen da suke ƙasa wanda suke saye da kayan aiki na wannan wato ma'aikata ko ta wannan kamfani. Wannan ya nuna cewar tuni wato mutanen Kano sun rabauta, sun samu albarkar wato wannan kamfani na jiragen sama. Kuma abin alfahari ne mu kanmu a wurin mutanen Kano baki ɗaya cewar ga wani ɗanmu wanda ya jajirce, yake wato ƙoƙari ya gwada kansa da kowane irin kamfani mai harkokin jirgin sama.
Shi ma da yake nasa jawabin, mai martaba sarkin Kano Malam Muhammad Sanusi na biyu, wanda ya samu wakilcin hakimin Dala Turakin Kano Alhaji Lamido Sanusi, ya bayyana farin cikin sa da zuwan sabon jirgin zuwa jihar nan da kuma ƙasa baki ɗaya. Nasa ɓangaren, shugaban kamfanin Azman Airline Alhaji Abdulmunafi Inusa Sarina ya bayyana cewa da samun wannan ƙarin sabon jirgi da ya zo, a halin yanzu kamfanin na da jiragai guda huɗu waɗanda suka za su iya yin jigila ta cikin ƙasa da kuma ta faɗin duniya baki ɗaya.
To, duk jama'a da kuka gani a nan sun zo taron wannan jirgi ne.
Wannan shine jirgi na nawa a cikin tsarin jiragen?
Wannan shine jirgi na huɗu wanda ya zo.
Kuma kamar fasinjoji nawa yake ci da kuma iya?
Wannan yana cin mutum 110.
To a ranka yadda ya safarar ku zai kasance a Najeriya ne ko kuna da lasisin zuwa ƙasar?
Ko ina muna da lasisin, muna da lasisin da za mu je West African countries guda takwas, muna da lasisin da za mu tafi international route guda uku.
Me ya sakonka watakila ga al'umma masu amfani da wannan kamfani naka domin ƙara kyautata musu?
Albishir zan yi musu. Na farko, ga sabon jirgi na kawo shi wanda kowa ya gan shi, dukkan kunan shaida ne. Kuma ina tabbatarwa da jama'ar da suke amfani da jiragenmu, wasu ma suna zuwa. Kuma wannan jirgi yanzu ma zai iya fara tafiya Saudiya.
Alhaji Abdulmanafi Nusa Sarina, wanda ya ba da tabbaci da kuma ƙwarin gwiwa ga dukkanin da ya ba da tabbaci na ainihin ingancin wannan jirgi, ya bayyana cewa za su ci gaba da yin iya ƙoƙarin su wajen daɗaɗawa dukkanin waɗanda masu hulɗa da su da ke faɗin duniya. Daga cikin waɗanda suka gabatar jawabi a yayin gudanar da taron sun haɗa da babban manajan darekta na kamfanin Alhaji Umar Abdulmunafi, da kuma mai kula da ɓangaren kuɗi na kamfanin Alhaji Muhammad Hadi Abdulmunafi, da kuma janar manaja na kamfanin Alhaji Suleiman Lawan, da kuma babban jami'i da ke kula da ayyukan hajji na umara na kamfanin Alhaji Abdulaziz Sabitu Muhammad. Ya samu halartar shahararrun mutane da manya-manyan 'yan kasuwa waɗanda suka hada da kwamishinoni da babban manyan sakatarori da suka hada da kwamishinan na jiha da na takwaransa na ƙananan hukumomi Alhaji Rabiu Ahmad Bako, da kuma Alhaji Murtala Sule Garo da dai sauransu. Nura Ahmad Dakata ɗauke da rahoton